Ke ce kike ƙarya, don a wurinsa na fara ganin ki. Ki rantse da Allah idan ba fasikanci yake da ke ba.
Na kusa. Na kusa yi. Ba dan Allah ya kawo ka ba. Na yi duk iya abin da zan iya yi. Na je duk wuraren da zan iya zuwa don in samu kuɗi in biya kuɗin maganin mahaifiyata, amma na kasa samu. Kuma na roƙe shi ya bani bashi. Amma ya ƙi. Na ce mishi idan ta samu sauƙi za a kawo mishi kuɗin shi, ya ƙi yarda. Ya ce shi lallai sai ya kwanta da ni. Na ƙi yarda. Sai da na rasa duk wata hanya da zan bi in samu kuɗi. Shi ne na dawo na ce masa na amince. Shi ne ya ce min in shiga daga ciki, akwai wata ƙofa da za ta bulla, in shiga gidan, in ya gama abin da zai yi da ni sai ya bani maganin. Na tsaya ina ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin raina, sai ga ka. Idan ka tuna, ni na gaya maka gaskiyar abin da ke faruwa a lokacin da shi ya maka ƙarya. Kuma ni ya ce min maganin 16,000 ne, amma kai da ka zo ya ce maka 20,000. Duk dan yana so a rasa yadda za a yi ne ya samu abin da yake so. Kuma in ka tuna, ka nemi ya maka rage, amma ya ƙi ragewa duk da mutuncin da ke tsakaninku. So yake a rasa yadda za a yi. Kaga dole ya samu abin da yake so kenan.